So gobe za mu tashi wata raka kathiran minhum kenan, tunda ayoyin haɗa suke insha Allah. Wanda ya ce menene hukuncin mutumin da zai fitar da zakka a watan babban sallah, amma da yanayi na ƙasa, da saboda yanayin da ƙasa take ciki, sai ya raba zakkan kashi biyu, ya ba da ɗaya cikin wannan watan? Gaskiya gaskiya wallahi ya bayar, Allah ya karɓa. Duk da malaman Malikiya sun ce ba za a haka ba sai idan lokacin ya kusa, amma ni ma anan na saba da malamanmu na Malikiya. Gaskiya halin da al'umma take ciki, ko sai Rabiul Awwal ne ma kake fitarwa, ka fitar ka bayar da abin da zaka iya yanzu gaskiya, saboda ana cikin wani yanayi matuƙa da gaske da gaske ne, ana cikin wani hali. Allah Ubangiji ya gyara mana. Wanda ya ce mutum ne yana sallan farilla sai ya atishawa sai ya ce alhamdulillah, ya matsayin sallarsa? Alhamdulillah ba zikirin Allah ba ne? Alhamdulillah a zikirin Allah ne, ba zai bata sallah ba, sai dai kawai an so ya yi a asirce kar ya bayyana. Wanda ya ce menene faɗin Allahumma a cikin addu'a? A'a, ta ai sashin addu'a ne. Allahumma yana nufin ya Allah, a kiran Allah ne, sashin addu'a ne. Wani yana tambaya akan ramakon sallah, wasu malamai suna cewa cikawa ake, wasu malamai suna cewa ramawa ake. Kai, duk wanda kai Allah ya baka lada. Na gaji da amsa wannan tambayan. Duk wanda kai Allah ya karɓa. Amma dai mu dai abin da muka sani, malaman mu sun ce abin da ka rasa ne za ka rama, saboda ai ko hadisin da ya ce wa ma fatakum fa atimmu din da suka ce shine yafi inganci akan faqdu, to ai ma fatakum manzon Allah ya ce fa atimmu, ko wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum, abin da ya wuce kun kuka rasa to ku cika da shi, ko ba haka ba? Saboda kai abin da ka rasa shi zaka cika. So ko hadisin fa a mu din baya nufin ka zo da abin da ka riga ka samu, abin da ka rasa in ji hadisi ya ce ma fataku, ko ba haka ba? Lafazin hadisin nake magana akai, ban fita daga lafazi ba. Wa ma fatakum, abin da ya wuce kun kuka rasa, ai shi hadisi ya ce sai ku cika, ko ba haka ba? Saboda kaga a dukkan fuskoki biyu ramawa za a yi, amma dai sun saɓani ne na malamai. In wani malami ya maka fatawa da sabanin wannan, kar ka ɗauki abin da zafi. Eh, kowanne ka ɗauka akwai malaman da suka tafi a kan shi. Wani ya ce addu'a cikin sallah za ka yi yin tasbihi da istighfari ne ka sa bukatunka a zuciya, ko za ka iya faɗan bukatun kowane iri kana mai furtawa, ko da ba a yin Ƙur'ani ba? A to dama ai ba a karanta Ƙur'ani a sujada. Ai ka faɗa addu'o'inka kawai, illa dai mafi kyau ka yi amfani da addu'o'in da aka san su a wanda suke cikin sunna. Amma in ma ba laifi ba ne ka ƙara da addu'o'i wanda duk kake so ka kawo su ka yi su a cikin zuciya. Shi kuma Allah subhanahu wataala ai ba wani yare na roƙon shi, da kowane yare zaka roƙi Allah, Allah mai amsawa ne. Wani ya ce ya bar shafa'i da wuturi yana son ya rama lokacin walha. A'a, to zai fara da shafa'i ne ko da wuturi ne? Ikon Allah, wani wannan karatun gaskiya ban san shi ba. Ƙarshen shafa'i da wuturi da alfijir ya keto lokacin shafi a lokacinsa ya fita, shikenan a ba maganan shafa'i da wuturi kuma shi sallan dare ne. Saboda haka yanzu kuma sai sallolin rana. Abin kila ko wato da bai ce shafa'i da wuturi, kila zan ce ko rakatai alfajir yake nufi, saboda masu ganin za a iya rama rakatai alfajir bayan fitowar rana. To amma kuma ya ambaci shafa'i da wuturi, su kuma shafa'i da wuturi da alfijir ya keto nasu lokacin ya tashi. Wannan ya ce idan mamaci ya rasu, addu'an da za a yi wa yaro da bai balaga ba duk iri ɗaya ne da za a yi wa kuma sannan sadaka za a iya yi wa yaro sadaka da niyyar neman lada? To ladan ya same shi. To me zai hana? In na hana ka sadaka a wannan yanayin da wannan zamanin, ai ban da hikima, ko ba haka ba? Ai duk abin da zai sa ka fitar da kuɗinka ka bayar dan Allah ana son shi. Saboda haka shi kuma Allah mai karamci ne, mai iko ne ya isar da lada zuwa ga wanda yake so ta yanda yake so. Addu'a kuma ga yara, su ana addu'a Allah ya sa su zama masu ceton mu Allah, haka irin wannan addu'o'in. Amma kasancewa ana ganin su ba su da laifi, saboda su ba a rubuta masu Laifi ba. Don haka ana masu addu'an su zama masu ceto da sauransu. Amma kuma dukkan addu'an da aka so aka yi musu na alkhairi, ana fatan Allah subhanahu wataala ya amsa wannan addu'a. Daga cikin amsa addu'a, kai maka wannan abin, walaka bi mithl, kai maka wannan abin da ka roƙa masa.